Wannan shi ne taken waƙar babban mawaƙin nan wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara, wanda ya fice a faɗin Najeriya gabaki ɗaya a game da waƙar siyasa, a lokacin da aka ba shi award na wanda ya fi kowa iya waƙar siyasa a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Lallai babu shakka za ku ga masu saurare mun saka muku farkon asalin taken waƙar jarumin nan Dauda Kahutu Rarara, wacce yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar tare da shugaban ƙasar Jamhuriyar Chadi da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso. A lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya ce ya yi wannan waƙar ne saboda irin gwagwarmayar da ya ga suna yi a game da mulkin da suke gabatarwa a cikin ƙasashen nasu. Sannan kuma duk cikin su su ukun kowanne ya kasance soja ne mai ɗamara. Amma kafin nan mai saurare, za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin dai hakan shine zai ba mu ƙarfin gwiwa sannan mu ci gaba da sako muku irin wannan labaran da zarar sun faru. Kana ka yi mana liking, sannan ka yi mana comment domin samun ra'ayoyinku. Da zarar kuma mun ɗora za ku dinga samun shi akai-akai. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya tsaya tsab ya waƙe shugabannin ƙasan ƙwaya uku wanda kuma aka fi sani da janarori na soja, a lokacin da suke gudanar da mulkin su a cikin ƙasashen su ba tare da rikici ko rigima ba, ba tare da tashin hankali ko fitintunu ba, sannan kuma suna yi wa na ƙasa da su adalci da kuma al'ummar da suke shugabanta a cikin ƙasashen nasu. Wannan abu ne ya sa Rarara Dauda Kahutu Rarara ya ji daɗi, sannan kuma ya ce dole shi ya musu waƙa su su ukun. A lokacin da za ku ga mun saka muku asalin taken waƙar da Dauda Kahutu Rararan ya yi musu. To mai saurare, sai ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu ta Marhaba TV domin ku ji asalin cikakken waƙar wacce Dauda Kahutu Rarara ya wallafa wa wannan sojoji ƙwaya uku na cikin ƙasashe tsakanin Nijar da Burkina Faso da kuma Mali. A lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya ce wannan waƙar yana so zai yi ta ne ba san saboda komai ba, saboda ya fuskanci duk a cikinsu sojoji ne masu ɗamara, sannan kuma kowanne ya kasance yana jagorantar ƙasar shi, suna mulkar ƙasarsu kuma bisa irin adalcin da suke musu, da suke yi wa 'yan ƙasar tasu, a lokacin da kuma 'yan ƙasar suke ƙara nuna soyayya a gare su duka su su ukun. A lokacin ne Dauda Kahutu Rarara ya ce dole shi ya wallafa musu wannan waƙar mai taken "Gaskiya tafi gaskiya, gaskiya tana halinta a ko'ina take, ba ta ɓuya." To mai saurare, za mu so ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tashar tamu domin samun cikakkiyar sabuwar waƙar da za mu sako muku ita a cikin bidiyo na gaba da za mu yi kamar haka in Allah ya yarda.